To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban, inda muke tattauna da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, kamar kullum wanda na saba jan ragamar shirin. To, a cikin shirin za mu yi waiwaye mu kalli ranar dimokuraɗiyya da kuma abin da dimokuraɗiyyar ta haifar a Najeriya. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Akwai karin magana da wasu ke yi cewa, musamman ma dai wannan karin magana ce ta dimokuraɗiyya, cewa duk kyawun mulkin soja, wato duk lalacewar mulkin dimokuraɗiyya ta fi kyakkyawa mulkin soja. A daidai wani lokaci kuma suna ganin cewa ai a lokacin mulkin sojan ma Najeriya ta fi a samun tagomashi da ci gaba. To, koya wannan batu yake dai, mun gayyato matashin ɗan siyasa, kuma shine shugaban matasa na wato shiyar arewa maso tsakiya ta APC ta Najeriya, kuma shine mai kula da shafin nan na Presidential Villa Update wanda ke fadar shugaban kasa, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora. To Comrade, barka da shigowa cikin wannan zaure.
Barka ka dai.
To, a baya mun yi ta tattaunawa da kai tun kafin zaɓe har zuwa yau, amma yanzu bari mu mai da hankali kacokan akan ranar dimokuraɗiyya wanda aka canza masa rana daga 29 ga watan Mayu zuwa 12 ga watan Yuni, wato June 12. Amma mutane suna korafi cewa fa dimokuraɗiyya ba ta haifar da komai a Najeriya. Za ka ce akan wannan?
Eto, da farko dai ni a gani na demokradiyya ta haifar, saboda demokradiyya ne ta ba mu dama muka taso daga karkara, aka ba mu opportunity muka yi participating a siyasa har muka kai matsayin da muka kai. Ana damawa da mu a gwamnati, muna ba da gudunmawa a gwamnati. To amma ita wannan demokradiyya step stages ne domin a samu ci gaban demokradiyya a ƙasa. In muka dubi ƙasashen da suka ci gaba irin su America, su Switzerland, manyan ƙasashe dai da suka zama suna da 'yancin demokradiyya, an bi ne akan bayan wasu shekaru ana amendment of the constitution.
Ana gyaran fuska.
Ana gyara, ana kundin gyara, ana gyara kundin tsarin mulki.
kundin
To in ka duba, Buhari ya yi ƙoƙari ya kawo Not Too Young to Run. Wannan ya ba da dama aka samu 'yan majalisu matasa, aka samu sanatoci matasa, aka samu appointee na gwamnati matasa. To zuwan Bola Ahmed Tinubu kuma an ƙara samun matasa fiye da da. Bayan haka kuma wannan gwamnati tana ƙoƙarin ta ga gender equality, an samu mata a majalisa. In ka duba, akwai jihohin da yanzu mataimakan vice chairmen ɗinsu gaba ɗaya mata ne, kamar jiha na jihar Niger, kamar jihar Kogi da wasu jihohi da dama. Lagos an samu mataimakiyar gwamna wadda za su tsaya takara mace ce. Wurare misalai da dama. To irin wanga misalan su ne za su kawo mu ga cin nasara ga demokradiyya. Amma dama demokradiyya dole akwai kuskure, akwai gyaran, akwai gyara, akwai kuskure, akwai gyara, akwai kuskure. A ka duba ai ta kuskuren ne dalilin canza date da aka yi, aka mai da ita June 12.
Kai ma ka da kuskure.
Tunatar da Abiola ko?
Oh, kuskuren da aka yi a can
kuskuren da aka yi. A wasu da a ga kuskure ne, a wasu ba kuskure ba ne. To amma duk abin da aka mai da shi rana ne domin a tuna da shi. To abu biyu ne: abin nasara ne ko kuma abin jin kai. Ka yi understanding ko? So yanzu abin da ni nake kira ga matasa da masu shigowa fagen siyasa su yi, abu ɗaya zuwa biyu ne. Farko, ya kamata mu zama masu kishin al'umma. Abu na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu, an mun zo Da wani salo muka zo domin mu kawo ci gaba ga demokradiyyarmu? Ba wai a'a, kai ka zo, abin da ka cimma shi kake so ka ci gaba da shi. Ina alfahari da wasu 'yan majalisu da dama. Akwai matasa waɗanda mun san su, mun fara harkar siyasa tare, irin su Bello El-Rufai da yawansu suna nan, da sun zo da sabon salo, suna kawo muhawara a majalisa. To in ka duba, wannan ci gaban demokradiyya ne. A da akan ba akan samu matasa da sukan hubbasa su tashi su fata albarkacin bakinsu.
Kafin ka je ga batun matasa, wadda na tabbata za mu duba wannan ɓangare da kyau a matsayinka na matashi, amma mu fara da kalaman shugaban kasa da ya yi wa 'yan Najeriya, wanda wasu ke ganin cewa an kai Najeriya inda bata kai ba, ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki, ta cimma nasarar tsare-tsaren dawo da Najeriya ƙasa nagartacciya da makamantansu da shugaban ƙasa ya ta bayyana. Wasu suna ganin kamar a jakar magori kawai, waɗannan kamar shafa labarin shuni ne aka karanta. Kai ya za ka fahimtar da masu kallonmu cewa maganganun suna da nasaba da abubuwan da ke
Kasan shi ci gaba a ƙasa ta fanni biyu ne: da fannin da ku da kuke cikin ƙasa kuke gani, da fannin kuma da 'yan wajen ƙasa suke gani. In ka duba yanzu a ƙasashen duniya, Nigeria na competing in time of ci gaban tattalin arziki.
Tana gasa da wasu ƙasashe.
Wasu ƙasashe waɗanda suke sama a duniya. In ka duba kuma ci gaban shigowa cinikayya da haɗaka da ƙasashe ya ƙaru. Ka yi understanding ko? Sannan kuma in ka duba a nan cikin gida, akwai nasarori da aka samu, akwai nasaba da aka samu da dama. To amma ita nasara, in ana so a kwatanta nasara, hanyar kwatanta nasara shine wani ya kawo, wani ya kawo, wani ya kawo, sai a haɗa. So da dama nukan ba da korafi a national TV, a duk inda na je, ko ina je majalisa wurin mutane na waɗanda nake da mu'amala da su, nakan duba, shin ku da kuke kusa da talakawa da al'umma, me zai hana a yi ma kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima da garan bawul da zai taimaki talakan Najeriya? Kana fahimta na ko? Yau constitutionally, shugaban kasa cannot amend the constitution without the acceptance of the National Assembly. To me zai hana ku da kowane constituency na da dan majalisa, kowane constituency na da sanata, me zai hana ku zauna, tunda an samu ci gaba, an samu nasarori a Najeriya, Yanayin mulkin Goodluck da su Obasanjo ba ɗaya ba ne a yanzu.
Me ya bambanta su?
Akwai bambanci. Population ya ƙaru, civilization ya ƙaru. Ka yi understanding ko? In a yanzu ana so a measuring successes da nasara a Najeriya, ni a gani na batun constituency project da ake yi, to me is not needed.
To.
Yes.
Ba a bukatansa?
To me.
To me dalili?
'Yan majalisu bai kamata suna constituency project ba. Ka san me yasa?
Yawa, me dalili? Wakilan al'umma ne kai.
Hanyar za cin zalun ne. Ka san me yasa hanyar cin zalun ne?
A'a.
Is either constituency project, governor akwai ayyukan da ba zai yi ba, sai dai a ban ma 'yan majalisu. Kana fahimta na?
Eh.
Gwamna na titi, sanata na titi, Shugaban kasa na titi, chairman local government na titi, House of Assembly na titi. Kowa sai ya amfani da ƙaryan yin titi yana cutan al'umma. Amma ana so a kawo ci gaba.
Waye ya kamata ya titi?
In ana so a kawo ci gaba ko, a matsayinsu na 'yan majalisa, abin da ya kamata su yi shine, ni ina dan majalisa, karkara na, yanda ake facing matsala a Kano daban ne da Jigawa, daban ne da Katsina. Kai a matsayinka na dan majalisa a yankinka, kila ruwan sha ne babu, kila asibiti ne babu, kila makaranta ne babu, sai ka kawo naka korafin a yanda za a kawo ci gaba. Amma kullum ana giggina makarantu ne, tsofaffin da suke nan in existence an basu suna lallacewa, ana ƙara gina wasu. In ka duba system na technical school da aka yi da mu muka yi benefiting a kai, yanzu babu su. Kuma ya kamata Nigeria should have a legacy da in za a duba kamar wasu ƙasashe kamar Saudiya da sauransu, akwai wani abin tarihi da tun farko yana nan ajiye.
An ba amfani da shi, amma an bar shi domin tarihi, domin a tuna da shi. So ita demokradiyya tana buƙatan garan bawul gaba ɗaya. Daga kan shugaban ƙasa, kan gwamnoni, kan 'yan majalisu, kan ciyamomi. In ka duba, shugaban ƙasa ya ƙoƙari ya rinjaye 'yan majalisu sun yi signing act na state policing. Wannan ci gaba ne, domin yau ɗan sanda, mafi yawan 'yan sandan da ke aiki a jihohi ba 'yan gari ba ne. Sojojin da ke aiki a jihohi ba 'yan gari ba ne. Ba za su san sirrin garin ba, ba za su san matsalan da al'umman ke facing ba. To amma with state policing, haɗaka za a yi. Ba a ce a'a, Nigerian police babu su ba, ba a ce sojoji babu su ba, a ana maganan ne a kawo haɗaka.
Amma maganar da ake ita ce gwamnoni za su yi amfani da wannan dama su riƙa, maimakon a yaƙi tsaro, sai a riƙa yaƙan 'yan adawa.
'Yan adawa, ta ya za a yaƙi 'yan adawa? Saboda 'yan adawa ba za a iya yaƙan su ba. Ka san me yasa?
Me yasa?
Ita dokar Najeriya, muna da freedom of speech, muna da freedom of movement. Akwai wasu damammaki da muke da shi da babu wanda ya isa ya hana ka wannan daman a matsayin ka na ɗan Najeriya.
Su Rufa'i nan muna ganin yadda ake ta
Ita case ɗin El-Rufai, in za ka duba, case ne da akwai defamation of character na gwamnati a ciki, first number one. Sannan an fara case ɗin El-Rufai yana sauka gwamna akan maganan kuɗi da House of Assembly suka yi magana a kai.
Amma ai an kai ƙarshen wancan magana, sai kuma gashi.
Wa ya gaya maka an kai ƙarshe? Kai kaga takardan an kai ƙarshe?
A to, ana maganar da ta yi sanyi.
Ta yi sanyi, ta ina ta yi sanyi?
Sai yanzu da ake ganin kamar lokacin zaɓe ya kusa, sai aka sake tada maganar kawai don a kama shi.
Ta yaya?
A'a, wai tambaya ne ai kamar abin da mutane ke ce.
Ba wanda ya tada ba wanda ya tada din ya kama shi. Ita doka ba ta fi ƙarfin kowa ba. A doka, in ka duba, akwai ministoci da dama da aka gurfanar da su, kusan biyu zuwa uku. A zamanin da akwai ministoci da suke gwamnati aka cire su, amma a wanga gwamnati, in ka duba, Betta Edu an same ta da cin hanci da rashawa, an cire ta. Minister of Science and Technology an cire shi. An gurfanar da head of agency yana sama, ana tuhuman shi akan kuɗi, aka gurfanar da shi. Kana fahimta na ko? So mu duba abin da zai kawo mu al'umma ci gaba, mu duba abin da zai kawo ma waɗanda ke karkara raɗaɗin da suke ji, menene zai rage masu jin raɗaɗi. Kana fahimta na ko? In this spot da ake ciki, 'yan majalisu su kawo nasu, gwamnoni su kawo nasu, fadan shugaban ƙasa, shugaban ƙasa yana nashi. Kana ji? Akwai kuma waɗanda ma suke da haƙi da an ajiye su a gefe, an mai da abin siyasa. Sarakuna da malamai, in aka kawo su cikin matsalan tsaro, za a samu kusan 40 to 50% a matsalolin da ake facing. Zan baka misali da yankin da na fito, Kwantagora. Yau in abu ya faru, in yau in an samu matsala a gari, ko an kai attack, ko an kama barawo ko dan fashi, in fa dan fashin nan bai ga an gurfanar da shi a gaban masu gari ba, shi yana ganin ya ci bilis, saboda zai iya shiga ta polis, ya shiga ya fita da mutanen shi.
A sake shi.
A sake shi. Amma aka tura ka wurin mai gari, ka san da cewa mai gari zai nemo tushenka, asalinka, iyayenka, sai a zauna, wani kaza, ga abin da ka yi da bai kamata ba. A zamanin dama bulala ake yi ko cikin bainin jama'a a buge ka, sannan kuma a kafa hujja a kai. To amma yanzu ana wannan?
Yanzu Kwantagora tana bin wannan tsari kenan.
No, na baka ba misali ne. Yanzu ana wannan? Ba a yi. Ka yi understand ko?
Ba a yi.
Ba a yi. An mai da kawai in mutum ya yi abu, a kai shi wurin jami'an tsaro.
Amma sau da yawa ana ga ku da kuke cikin gwamnati, da an kawo magana cewa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza, sai ku riƙa ɗauke zargin kuna ɗorawa kan waɗansu.
To Ok, to ka kawo misalai, ka lissafo abubuwan da ba a yi ba.
Maimakon a Ce in aka ce shugaban ƙasa, muna ganin irin maganganun da su Rufa'i da su Atiku Abubakar, su Peter Obi suke caccakar gwamnati akan cewa ba a yi ba, talauci ya yawa a ƙasa, ba a ko da hanyoyin ma da ake magana cewa ana yi, a kudancin Najeriya ake waɗannan hanyoyi, babu su a arewa da makamantansu.
Ok, to yanzu menene aikin shugaban kasa a matsayinka na ɗan jarida? Menene aikin shugaban kasa?
A za ka gaya mana aikin nasa.
A'a. Kai Da kake amfani da kai kana dan jarida.
Aikinsa ai shine lamba ɗaya a ƙasa, ko?
Sai kuma aka ce yayi me?
A shi ne zai kula da ko duk abin da bai yi kyau ba, shugaban ƙasa ake zargi, ko?
To, ba haka bane.
To, ya yake?
Kana ji na ko?
Eh.
Shi shugaban kasa, aikin shi shine, most of aikin shugaban kasa a takarda ne.
A takarda ne kawai?
A takarda ne most of aikin shi.
Ba zai ba da umarni ba?
Ai umarnin na takarda ne.
Wa ke naɗa ministoci?
For example, ina baka misali da jihanka. An zo an kawo tsarin agriculture a jihanka, ko? Aka je aka yi commissioning. Shin yanzu kana so ka ce mini haƙƙin shugaban ƙasa ne dole ya je Gombe ya tabbatar da an yi wannan aikin?
Amma yana da minista daga Gombe.
Ka saurare ni mana. Yana da ministan agric, amma waye zai benefiting wannan ci gaban da aka kawo? Ba al'umman yankin ba?
Eh, su ne.
Waye ke wakiltansu? Ba gwamnansu ba? To, gwamna bai yi ƙoƙari akan wannan abin da aka kawo daga federal a kawo ci gaba, bai yi ba, eh?
So ba ba za a zargi
Wakilan gari Sauraron mana, wakilan gari ba su sa ido ba. Kakka manta, gwamnoni are covered with immunity clause. Dokan Najeriya ta ba su dama, suna da rigan 'yanci.
Da
Ka yi understanding ko? To, in ba an zo an cire wannan rigar 'yancin ba, kai a matsayinka na shugaban kasa baka da 'yancin ka yi interfering a harkan gwamna. The only way da za ka interfering shine in ya zo ga harkan tsaro ko kuma harkan da zai taɓa lafiya ko zai kawo yaƙe-yaƙe, shine constitution ta ba da dama.
Idan na fahimce ka, yanzu duk abin da bai yi kyau ba a ƙasa, kawai laifin gwamnoni ne.
Of course laifin gwamnoni ne.
Ba shugaban ƙasa ba ne.
Ka san me yasa yake laifin gwamnoni?
Yawa, To me yasa?
Gwamna ya nemi kuɗi, ya ba da blueprint ɗin shiga abin da yake so ya yi, shugaban ƙasa ya ba shi. Me kuma ya rage? Ba yana da kwamishinoni a state ɗin shi ba?
Sai su aiwatar.
Yana da House of Assembly, eh? Kuma kowane House of Assembly under local government yake, ko? Akwai kansuloli, su ne haƙƙin su ne su bi a haɗa kai domin a cimma nasarar wannan abin. An ka ce shugaban ƙasa ya bi, jiha nawa muke da a Najeriya? Constituency nawa muke da a Najeriya? Shugaban ƙasa zai biya zagaye duka ne? Ka yi understanding ko? Mu bar ba juna laifi, sai dai a dawo a round table a zauna a yi discussing me zai kawo ma Najeriya ci gaba, me zai kawo ma arewa ci gaba.
To su waye za su yi wannan?
In ka duba, ni mafi yawa kowane lokaci da dama nakan ce arewa bamu da kishin kanmu. Kana fahimta na?
Me yasa?
So da dama nakan faɗi, kuma quote me anywhere, haka ne.
Ka sha faɗa, amma me dalili?
The reason ɗina abu ɗaya zuwa biyu ne. Arewa yau, ɗan arewa, cikakken ɗan arewa kan shi kaɗai ya sani. Ba zai so yana da dama ya taimaki na ƙasa da shi wanda zai zo ya tashi ya yi abin alfahari ba.
Dan uwansa.
Zan baka misali da lokacin shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Ya ba wasu da dama 'yan arewa madafan iko. To, meye wannan madafan ikon ya haifan mana da shekarun da suka yi a mulki? Yanzu ba su nan, me aka amfana da shi? Akwai su kalilan, amma rashin kishin ya fi yawa. Ka yi understanding ko? Amma in ka duba ɗan kudu, a matasan mu na nan da yawa suna neman aiki. A kullum na tashi daga gida zan shiga fadan shugaban ƙasa, ko kuma abokai da suka san kana mu'amala da shugaban ƙasa, kana fadan shugaban ƙasa, ina nukan ji tausayin matasan mu da yawa. Ka san me yasa?
Yasa?
'Yan majalisu yanzu ba su da kishin ɗaukan 'yan constituency ɗinsu aiki. Ka yi understanding ko?
In ka je ofisoshinsu ma, ba ma 'yan arewa
Ba za a ma bari ka gansu ba. To, ina muke da kishin arewa yau? In ka duba wuraren ayyukan ga CBN, NCC da damansu, me zai hana yau muna da kishin arewa mu mai da gurbi mu daga wasu nan ma ƙananan ayyuka dai da ba manyan ba? 'Yan arewa ne za ka ga majority. In an ɗauki aiki, za ka ga babu 'yan arewa. Wanga abu ya faru tun lokacin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An ba da aiki babu 'yan arewa da yawa. Dalilin kuma babu kishi. Muna da basira akan noma. Menene ake yi domin Muna ma da basira, muna da ƙasar noman.
Muna da ƙasar noman ma ba.
Menene manyanmu na arewa suke kishi domin su haɓaka noma a arewa?
Babu. Yau mutum Allah ya hore mashi arziki, ya buɗe gidan gona da za a yi training mutane into mechanized agriculture, ba a yi. He rather invest abroad.
Ya kai hannun jarinsa ƙasashen waje.
ya siya hannun Jari ya kai ƙasashen waje. In ka duba yanzu, in ba wani mugun abu kake yi ba, ba za a tallafa maka ba. Haka za a ci gaba. Ni fa to me, in ana so a magance maganin tsaro a arewa, a yankin da ni nike, wallahi abu ne mai sauƙi. Ka san me yasa? Arewa, most of arewa, 80% na arewa addinin Musulunci ne.
Eh, haka ne.
Kuma ba mu da matsalan addini a arewa. Ka san me yasa? In ka shiga kasuwanni zaka ga Inyamuri, zaka ga Bayarabe. A arewa ne wanda ba dan arewa ba zai zo a bashi fili, a bashi wuri, ya ci gaba, ya bunƙasa wuri. Ba mu da matsalan addini a arewa, ba mu da matsalan kabilanci, amma matsalan mu arewa rashin kishi ne. Shin tun lokacin da aka fara harkan banditry da kidnapping ɗin ga, maimakon a zauna a haɗa forum na haɗaka da za a zauna a ringa tattaunawa, ita gwamnati fa bata gagari al'umma ba. Yanda al'umma bata gagari gwamnati ba, ita ma gwamnati bata gagari al'umma ba, tunda gwamnati al'umma take wakilta, ko ba haka ba? To tun lokacin maimakon a zauna su wa'in ga makiyayan da abin ya same su, a zauna a nemo lasting solution. Shi fa talaka abu biyu zuwa uku yake buƙata a rayuwa: Muhalli, kiwon muhalli ma suke ba kansu ko kiwon lafiya Da ilimi.
da ilimi.
To yanzu in ka duba, in ka shiga ƙauyuka, musamman ƙauyukan ka ba da misali da kaman jiha na jihanka, in ka duba za ka je classrooms babu kujeri. In ka duba za ka je classroom babu classroom teacher, ba student da suka gama colleges of education ne, babu student da suka gama university ne.
To wannan laifin 'yan siyasa ne?
Ba laifin 'yan siyasa kaɗai ba.
Shugabanni 'yan siyasa.
Laifi kowa ne a gari. Ko da kana headmaster na makaranta, akwai interaction na PTA
da iyaye.
Na iyaye, akwai interaction na masu gari. To an zira ido da na ga na samu hanyar da zan soke miliyan 1, miliyan 2, sai in manta da na ƙasa da ni, sai in manta da na bayana. To kuma saura ba haka suke ba. A sauran yankunan Najeriya za ka ga ɗan mai kuɗi ɗan kasuwa na titi, za ga mai kuɗi ɗan kasuwa na borehole, za ga mai kuɗi ɗan kasuwa wanda ya je wahala ya samu kuɗin shi, za ga yana abubuwan da al'umma za su ci gaba.
Amma a arewa ba a yi.
A arewa akwai masu yi, amma ƙalilan ne. Ya kamata mu dawo mu haɗa kai.
Za mu duba mu ga meye matsala arewa, ya za a yi a magance wannan matsala, kuma za mu hasashen zaɓukan 2027 da ke tafe. Amma yanzu bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna ganin yadda wannan shiri yake kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma mai kula da shafin nan na Presidential Villa Update, wato Musa Mamman Kwantagora, inda muke duba demokradiyya da kuma ci gaban da aka samu a tsawon a lokacin da Najeriya ta shafe tana gudanar da mulkin demokradiyya. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku. Sanarwa.
Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan ranar dimokuraɗiyya ko kuma dimokuraɗiyya a Najeriya da kuma ci gaban da dimokuraɗiyyar ta haifar a tsawon waɗannan shekaru. Muna kuma tattaunawa ne da Comrade Musa Mamman Kwantagora, matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC wanda ke kula da shafin nan na Presidential Villa Update, wato kuma shine shugaban zauren matasan APC na Arewa maso Tsakiya. To, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci.
Barka ka dai.
Kana bayani dalla-dalla akan maganar a kishin ƙasa ko kishin yanki ko kishin arewa. Wannan al'amari shi ya sa ake ganin kamar ya haifar da ɓangaranci a Najeriya, da yanzu ake zargin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da nuna kamar ɓangaranci da yin gwamnati na Yarbawa da makamantansu. Idan kuka ji haka, me kake cewa?
To, in ka duba ita ba da mukami na gwamnati, constitutionally ba ta yi specifying in ka zo shugaban kasa in za ka ba da minista ga yankin da za ka ba da ba. Ita mukami
Amma kowace jiha dole sai ka ba.
Ba dole ba, constitutionally, a constitution.
An ce kowace jiha dole tana da wakilci.
A'a, a constitution cabinet members na shugaban kasa wa'inda za su taya shi tafiyar da lamururukan gwamnatin shi ne a constitution.
Eh, amma kowace jiha, sai dai in za ka ƙara minista a wata jiha, in za ka ƙara minista na biyu shine federal minister.
Amma an ka duba a farkon fara demokradiyya da aka yi ko farkon shugabannin ƙasa da aka yi, ai in ka duba jihohi nawa muke da a Najeriya?
Da an ce daga 12 aka koma.
No, a zo baya bayan mulkin Obasanjo muna da 36 state plus da FCT ko?
Eh.
To, a lokacin in ka duba ai ministocin Obasanjo ba su kai guda 30 ba a lokacin yana shugaban kasa, kusan 25 zuwa 26 ne.
To ya tauye.
Constitution ai a lokacin yanda constitution ta zo a lokacin da akwai merging na ministries, ka yi understanding?
kafin a yi
A lokacin works, transport, housing na wuri ɗaya, a lokacin science, technology, innovation na wuri ɗaya, ka yi understanding ko? A lokacin youth and women affairs na wuri ɗaya.
Information da communication
duk suna wuri ɗaya. To, inda za ka gane cewa ba a yi ta domin kowane jiha ta samu representation ba. In an yi domin kowane jiha ta sami representation, tun farko za a yi splitting.
da sai sun kai 30
Amma menene? Obasanjo ya nashi, Goodluck ya zo ya splitting, aka zo aka samu minista na women affairs daban, aka samu minista youth and sport daban. Buhari ya zo ya nashi, aka samu expansion. Haka Bola Ahmed Tinubu ya zo ya nashi, aka samu expansion. In essence,
To amma ban tare numfashinka ba.
Dalilin da ya sa nike wanga duk bayanan, dalili ɗaya zuwa biyu ne. Ita an ka duba ba da mukamai a gwamnatin Tinubu, an ba 'yan arewa da dama mukaman da zai impacting arewa. In ka duba ministan noma muke da shi, ministan budget and planning muke da shi, ministan defense.
Ministoci ma za
Tun da ya fara shugaban kasa mu ne ke da shi. Aka fara muke da minister of education, aka zo yanzu state minister of education mu ne. Kai understanding ko?
Amma duk harkokin kuɗi kuma babu su a nan ai.
Harkokin kuɗi Muna da mataimakan CBN governors guda uku, duka 'yan arewa ne.
Yi to amma ba dai kamar shi CBN governor ɗin ba.
Ka yi understanding ko? Eh?
Ba dai kamar shi CBN governor ɗin ba kuma ai ko?
Suna playing different Ayyukansu ne. Yanzu shi dattijo da yake deputy governor, an mai da shi corporate services yanzu a CBN. Ka yi understanding ko? Shi ke looking into all banks na ƙasa, suna ƙasan shi. Ka yi understanding ko? Duk mu bai wannan diversion din da muke so mu kawo domin
Yawa, to zargin da ake, in constitution ya bashi wannan dama, shikenan sai duk yayi ta naɗa Yarbawa akan kusan kowane mukami.
Ba haka ba ne, naɗa Yarba ba haka ba ne. Ni yanzu ni Bayarabe ne?
Eh, to amma ai ba, wato Yarbawan sun fi yawa, kuma duk wani har da wata harkar kuɗi Bayarbe ne akai.
Ni Bayarabe ne?
A'a, wai misali ne ai.
In ka duba irin su Khalil da aka ba su NASENI, Yarbawa ne? Irin su Kashifu da suke NITDA, Yarbawa ne? Akwai wurare da dama.
Ya samu Kashifu.
To amma in ya so cire shi, in bangaranci zai nuna da tenure shi ya kare, ai constitution bata tilasa in za a ba mutum mukami a mashi renewal ba. Za a yi renewing appointment ɗinka ne in an dubi cancantanka, an ga kayi abin a zo a gani. Kana fahimta? Shi civil defense da tenure shi ya ƙare da shugaban ƙasa ya ƙara mashi, Bayarabe ne? In fa muna so ƙasan ga ta ci gaba ko? Misalin da yanzu kundin tsarin mulkin da aka gyara akan as a citizen of Nigeria, you can contest anywhere in Nigeria, it is the best. Mu samu cuɗanya, ka yi understanding ko? Mu samu interest ɗinmu ya zama ɗaya. Kana fahimta na ko? Mu samu mu aminta cewa fa ƙasan ga ƙasanmu ne, ba mu da ƙasan da ta wuce Najeriya. Mu zo mu zauna, mu kawo ci gaba, mu haɗa kanmu.
E, bari mu koma ɓangaren tsaro kuma. Zan so mu ɗauko wannan muhawara da take kasancewa tsakanin manyan mawaƙan Najeriya, ɗaya mafi shahara daga arewacin Najeriya, wato Dauda Kahutu Rarara, da kuma ɗaya mafi shahara, wato David, menene ake ce masa, Davido. Wannan sa'in sa an ce sunayensu ma duka iri ɗaya ne, Dauda ne da David.
To ni yanzu
Wannan a dole wannan muhawara sai mun tattauna ta. A wasu na ganin cewa Rarara bai kamata ma a matsayinsa na ɗan arewa, inda ake fama da matsaloli na tsaro, har ma an taɓa yin garkuwa da mahaifiyarsa, amma ya zo yana caccakar shi Davido don ya je ya nuna kishin mutanensa da aka yi garkuwa da su.
To ni a gani na ma ba abin da ya kamata Najeriya ana focusing a kai ba kenan. Kai understanding na batun mawaka da sauransu.
A ba waƙar ba.
Sauraron nan kai ka mana, entertainment industry yana da kyau a ƙasa, amma wani lokacin damuna muke, ka yi understanding ko?
Ya kamata
mu ci gaba a harkar noma, harkar tsaro ko? Su mawaƙan nan abu ɗaya zuwa biyu za su yi da ni zai burge ni da ke aiki da gwamnati, da ke aiki da shugaban ƙasa, shine su kawo hanyoyi da za a magance tsaro. Amma sun zo suna kawo maganan shirme, maganan wani ya ce A wannan ba maganan tsaro ba ne.
Maganan tsaro ne fa.
Ka yi understanding ko?
Eh, akan tsaro suke.
Ka saurare ni, ba a maganan tsaro ba ne.
To.
Ba maganan tsaro ba ne. Kakka ɗauko wani garan bawul kamata. In maganan tsaro ne, gwamnati bata dakatar da protest ba, kuma an yi protest. An hana a yi protest?
To ai shi Da bidon yayi.
Ka saurare ni mana. Shi a ina ya protest?
A can.
Wa ya gaya maka protest ya yi? Kyauta ya je? An biya shi ne ya zo ya yi waƙa a wurin wasan duniya. Kana fahimta na ko?
To zai iya sa rigar da ya ga dama.
An biya shi ne. To kai kaga ya kira sunayensu? Wanda bai yi boko ba, bai yi makaranta ba, ya san me Davido ya rubuta a jikin shi? Bai sani ba. Sai ya furta ya faɗi a wurin, ya kira ya faɗi matsalan da Najeriya ke ciki, ya faɗi.
To shi Rara ya yi kuskure kenan da a ya sa rigar ne
A'a, ya faɗi. Kowa ni to me ka bari mana, dalla dalla ne mana. Ai kowa na da kuskuren shi ko?
Eh, to.
Shi ya faɗi, ya furta cewa wani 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 na cikin matsala.
A ni Ban dai ji ba.
Bai faɗi ba ko?
Eh, waƙa sai yayi.
Waƙa su yayi, neman kuɗin shi ya je. To dukansu 'yan neman kuɗi ne, ka bar su suna neman kuɗin su, ba aikin al'umma suke yi ba. To mi ka saurare ni mana, ka saurare ni, waƙa yake yi a biya shi.
Rara ma ba aikin al'umma yake ba.
Kana fahimta na ko?
Amma ya ce ya fi kowa ba da gudumawa wajen kawo shugaban ƙasa.
Ka saurare ni, yana kai, oh Allah, oh Allah.
Ko baka ji ya faɗa ba ne?
Wai ka saurare ni mana.
To.
Yanzu ana maka maganan matsalan da ƙasa ke ciki ne. Na fi ka san Rarara, jam'iyyar APC nike, mu yake ma aiki. Amma a nan ci gaban al'umma ake buƙata.
Wanga abu da muke gani yana faruwa, ka saurare ni mana.
Bai kamata a kula su ba ma. Bai kamata a kula su.
A fita batunsu, a nemo measures da za a samu tsaro. Noma da ake, arewa ta yi focusing akan yadda za a samu abinci. Su fa aljihun su cike yake fa. Kana fa understanding ko? Suna da hanyar samu.
Aljihun su mawaƙan.
Dukkan su mawaƙan, da shi Davido da Rara, duka suna da hanyar samu, sun tara. To shi talaka wanda ke karkara, wanda yanzu taki ya mashi wuya.
Yanzu bai kamata arewa ta riƙa tattaunawa kan wannan matsala ba.
Ni to me ni to me, kawai hanyar diverting attention ne kawai shi ne.
A ɗauke hankalin mutane.
A ɗauke hankalin mutane. Amma a matsayina da ke gwamnati, a matsayina kuma da matashin ɗan siyasa mai tasowa, ba irin wanga muhawara ya kamata mu zo mu ringa yi a national TV ba akan mawaki da mawaki. Abin kunya ne mana. A'a, mu kawo hanyar da an yi attacking jiha kaza, yanzu ba a so wannan attack ya zo jiha kaza, ya za a yi, ya za a magance, wani shawara za a yi? Ni abin da ya kamata mu yi a national TV kenan.
Misali, yadda arewa take ɗaukar matsalan tsaro, an rasa Janar Abubakar Rabe a hannun 'yan bindiga, wanda kuma ana ganin ko da yake jarumawa ko mu ce rundunar soja sun fusata, suna ta aiki a jihar Katsina. Amma me yasa ba za a yi irin wannan ba sai in har wannan abu ya faru?
Ka saurare ni mana. Ina so in baka misali da ƙasashen duniya, babu inda za a iya fighting unknown. Ba za ka iya faɗa da wanda baka sani ba. Kana fahimta na?
An san su.
Ba an san su?
An san su mana.
Yanzu za su shigo gari, wasu da ake kamo a cikin gari da bindigogi, in ka ga mutum za ka ce dan Boko Haram ne ko za ka ce kidnapper ne? Eh.
Amma dai an sha cewa an san inda hatta shi Bello Turji yake.
An san inda suke. To da waye suke mu'amala? A mu'amalan su, masu ba su information mutane da ke tare da mu. First, a magance tsaro. Abu na farko, ni nikan ba matasan mu laifi because da yawa da matasa suke amfani. Nikan kuma ba gwamnati laifi, sannan kuma nikan ba al'umma laifi.
Yanzu ka yi adalci.
A'a, bari mana in kai ka. Ai ni bana tsoron kowa, kuma in zan yi magana nikan yi ne akan gaskiya. Ina da hanyar samu na, ina benefiting da gwamnati. Na san inda na fito, ko ba da gwamnati ba, ni dan kasuwa ne, ina da hanyar da zan ci abinci. Amma an zo maganan gaskiya, A zauna a yi settling, a kawo yadda za a kawo maslaha.
Kawai a faɗa.
A lokaci da dama gwamnoni suka yi security meeting, information na fita ya je ma 'yan bindiga. A lokaci da dama akan yi planning yadda za a je a magance tsaro, at the end of the day information ya kai mu 'yan bindiga. First, in ana so a magance tsaro fa, sai an magance informant. Abu na farko kenan.
Masu ba da bayanan
Masu ba da bayanan sirri. Kana fahimta na? Abu na farko kenan.
To ai talauci ne wannan.
Eto ai shine nake baka misali da matasa, al'umma da gwamnati ko? Abu na farko, magance talauci.
Da aiki.
Abu na farko, magance talauci, gwamnati da mu kanmu al'umma. In na dubi yadda na fara siyasa, nakan zo nan ina roƙo, bani da ko sisi, kayan ƙwarai ma ko bani da shi. Ina so a bani dama expressing feelings dina. Lokacin sauri nake in samu hanyar da zan shiga. To yanzu matasanmu da yawa suna, kai kana ganin za su iya, kai kana ganin yanda na fara, kai kana ganin da yawan matasa za su iya hankuri su fara a haka?
A dare ɗaya ai ake son a zama, dare ɗaya ake son a samu kuɗi.
Ta haka za a ci gaba? Yanzu mutum za ka gan shi da waya, ya ɗauki waya na kusan miliyan 2, miliyan 3, hanyar albashin shi bai kai 50,000 ba. Ta ya za ka yi managing rayuwa a haka? Ka yi understanding ko?
Sai an koma an sake tsara.
Dole sai an koma. Let's go back to the round table, mu zama masu kishi. Me yasa an ya faru a kudancin Inyamurai da kudanci na ƙasan ga sukan ɗauki abin da zafi? Malamansu za su zauna su ta meeting, sarakunan za su zauna su ta meeting, suna kishi. Maimakon a'a su ce gwamnati ta yi, su da kansu suke hubbasawa su magance. To in muna so arewa ta ci gaba, mu kawo measures da za a samu ci gaba, da za a magance matsaloli. Ina mai tabbatar maka shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai ba da support 100%. Ko ba shi ba, doka ne, kana shugaban kasa, haƙƙin al'umma na kanka. Ba su ma al'umman sai su ba da nasu gudunmawan. Amma a'a, yanzu matsalan da muke facing a jihohinmu na arewa shine issue ya faru a Zamfara, Governor His Excellency Dauda Lawal Dare ya yi ƙoƙari ko ya yi tackling. Maimakon ni da nike neighboring governor in zo a yi countering, a'a, ai can ya faru, bai dame ni ba.
Sai su baro inda suke su zo wurina. A lokacin kuma ni hankalina ya tashi, in nemi hanyar da zan matsar da su wani jiha.
Mu dawo kan 'yan sandan jihohi da kake magana. Yanzu an yi faɗuwa ta zo daidai da zama. Idan aka tabbatar da wannan ka'ida, wannan doka, kowace jiha ta yi 'yan sandanta, kana jin za a magance matsalar tsaro?
E, a yanzu a yi amfani da shi a magance. A gaban akwai kwaskwarima da gyaran bawul, sai a gyara. Amma for now we need it. In akwai abin da ya fi state policing, ina mai tabbatar maka shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai ba da support 100%, 100% zai ba da. Ka yi understanding ko? Yanzu a samu hanyar da za a magance, a samu zaman lafiyan. An so in state policing din bata ma al'umma ba, bata ma gwamnoni ba, bata ma 'yan majalisu ba, sai su dawo su yi amending. Ai dalilin amendment of constitution kenan da ke ba da time frame da za a zo a magance matsalan da ake facing. Kana fahimta na ko? But for now it is needed, it is what we need. Abinda talaka ke buƙata kenan, tsaro. To an kuma inganta tunda an kawo state policing. Ai shugaban kasa Muhammadu Buhari ya so ya kawo state policing, amma bai yiwu ba.
Su 'yan sandan ne ba su so ba a wancan lokaci.
Shi kuma yanzu ai mai kula da hamshin 'yan sandan
Shi ya fara Eh, shi ya fara ba da kai ba cewa ai.
Bayarabe ne. To, amma me yasa a ba da kai? Saboda aikin su ya zo masu da sauƙi. Ana kashe al'ummansu, ana kashe talakawa. To a samu haɗaka. Yanda wa'incan 'yan ta'addan suke da bayanan sirri, su ma yanzu polisawa da sojoji, state police za su zama masu ba su bayanan sirri akan abubuwan da ke faruwa na insecurity a ƙasa. Yana cikin dalilai na farko da shugaban ƙasa ya hubbasa, ya rinjaye majalisa, ya rinjaye jami'an tsaro domin a samu community policing, domin a samu state policing, so that a samu synergy. Yanda sojoji da police suke ƙoƙarin su, a samu masu ba su bayanan sirri, su ma su fatattake su, a zo a samu mu samu zaman lafiya.
Kasancewar lokaci ya fara hararan mu, amma bari mu karkare da batun matasa da ka ɗauko ɗazu, kuma mura tana ta sako ni gaba. Matasa, kana ga anya akwai yadda za a yi matasanmu su fahimci cewa annabi ya faku, su koma irin matasan jiya wanda za su zama manyan gobe?
Eh, to dole za su yi. But the only thing ni kiran da zan yi ga matasa shine, duk abin da za ka yi, ka sa gaskiya a ciki. In ma siyasan za ka zo, ba zai yi ka zo siyasa da rashin kunya ka ci nasara ba. Kamar ɗan kasuwa ne, ka je ka koyi kasuwanci a shago ko an yaye ka, ka zama mai 'yancin kanka. To haka siyasa yake. A siyasa ba zai yi ka zo da rashin kunya ka ci nasara ba. Mu zama masu hankuri, komai na da lokaci. Mu zama masu kishi. Kana fahimta na ko? Mun zo lokacin da dole mulki mu za a ba mulki a Najeriya, dole mu ne. In ka duba shekaran shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, shekaran shi nawa? An zo gabin da matasa na taking over. Muna da gwamnoni waɗanda suna range na matasa. Yanzu a Kwara, ɗan takarar gwamnan Kwara an samu matashi. Sauran jam'iyyu sun ba matasa da yawa takara.
Amma shugaban kasa ake magana fa.
Shugaban kasa shi ma za a zo a wannan gibin. To amma a yanzu shine mu zo, matasa su zo a dama da su a siyasa, matasa su zama masu kishi, matasa su sa zuciya ɗaya, suna yi ne domin kishin al'umma, ba kishin aljihunsu ba.
Za ka yi kishi kuke don wayar da kan matasan don su zama matasa na gari?
Eto Eto, mun yi program su da dama akan youth inclusion in governance.
Kuma ya samu karbuwa sosai.
Kuma ya samu karbuwa. Akwai matasa da dama da sun zo ana yi da su a gwamnati. Wa'inda ma suke tunanin ba su da gurbi a siyasa, muna kira gare su, su ma su zo a yi da su.
To kiranka na ƙarshe?
Eto, kirana na ƙarshe ga duka 'yan Najeriya, Najeriya ƙasanmu ne, bamu da ƙasa da ta wuce Najeriya. Mu aje
Musamman lokacin da ake fuskantar zaɓukan 2020.
mu aje ɓangaranci, Mu aje ƙabilanci. A kaba batun maganan zaɓe, zaɓe in lokaci ta zo za a yi ta.
Ok, yanzu kiranka akan
Kirana akan yanayin da ake ciki ne. To kai yanzu in zaɓe ne, kai kana ganin akwai mai cire shugaban ƙasan da ke sama?
A To ai kai zaka gaya mana yadda zai ci zaɓen.
Eh, to ai shine.
Ta yaya zai ci zaɓen?
Ta ya zai ci zaɓe? Bai da APC, ba ta da magoya baya ne?
Tana da su, amma ka ga yadda ake kokawa.
Amma Kokawa a me?
Ba ka shiga ƙauyuka ne?
Ni zaka ce ban shiga ƙauyuka? Ni ɗan ƙauye ne.
Eh, wai Kana jin yadda mutane ke kuka da sai dai kuna da gwamnoni 31.
So su kuma 'yan majalisu da sanatoci da muke da su kuma gammo ne kenan, su ba su da mutane? Malam, mu babbatun zaɓe, zaɓe mun gama cin zaɓe. Ina maka magana yadda Najeriya za ta ci gaba. Na farko, mu zama masu kishi.
Za mu tattauna batun zaɓen nan gaba.
To, za mu yi, amma zaɓe ma ni ina ganin tattauna maganin zaɓe ai bata lokaci ne.
Kun riga kun dawo.
Irin Suwa wanda ya vice president, shi zai da ya vice president bai yi titi a Jada ba. Jada local government ɗin Shi Atiku bai yi ba.
Shi Atiku.
Kana fahimta na ko?
To ai mataimakin shugaban ƙasa yayi.
Mataimakin shugaban kasa a lokacin shi ke handling economic policy, shi ya privatizing economy na Najeriya.
Idan kuskure yayi ma dai yanzu so yake ya dawo ya gyara.
Ta yaya zai gyara kuskuren shi? Kai da Allah, wannan duk aljihun baya ne.
To shi Peter Obi fa?
Duk wa'annan, ni wanda zan dan gani da cancanta shine Kwankwaso, saboda ni ina son aƙidan Kwankwaso. Ka san me yasa?
Me yasa?
Akwai wa'inda da dama wa'inda ba su da galihu, ya sa an ba su takara sun ci, ya ɗaga su, ya kai su makarantu da dama, sun zama likitoci, sun ya dawo kuma ya ce a ba su aiki, kuma an ba su.
Haka ne.
To irin wa'annan ni ina jajirta musu, ina ɗaukan su mutane ne wa'inda suke da kima, amma duk sauran shara ne.
Amma za su iya cin zaɓe kenan?
Ta yaya za su iya ci? A ita cin zaɓe akwai ƙa'idodin cin zaɓe. Mutanenka, fatinka, kuɗinka. Dole muna zamanin da dole akwai mobilization a ranar zaɓe, da agent ɗinka in za su je wurin zaɓe.
Duk ba su da shi waɗannan.
Ba su da shi mana.
To za mu sa lokaci na musamman da za mu kalli wannan.
To Allah ya kai mu lokaci, amma da Allah in zaka interview da ni ba ma sai ka yi maganin zaɓe, domin mun gama cin zaɓe.
Eh, za ka gaya mana yadda za ku ci zaɓen ne.
Illa kawai kurakuran da kai
Da kuma yadda 'yan adawa za su faɗi.
Sai ka tambaya al'umman ka kurakuran da kai kake ganin gwamnati tana da shi, a kawo, mu za mu isar ma shugaban ƙasa kuma za a gyara.
Shikenan.
Abubuwan da muke so mu sani kenan, kurakurai da ake da a kawo, za a yi ƙoƙari a gyara su. Amma batun cin zaɓe, an gama cin zaɓe.
To, a wai rana ba ta ƙarya, in ji Bahaushe. Muna godiya da wannan gudunmawa. Idan muka gayyato ka a lokaci na gaba, za mu tattauna akan batun zaɓe na 2027. To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora, mai kula da shafin nan na a labaran fada shugaban kasa, wato Villa Presidential Villa Update, kuma mun tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. A madadin Mr. Suleiman Hassan da Capacity wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.